أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama muka idar da wannan sallah a cikin jam'i, sallah ta Isha. Allah muna roƙonka yadda muka yi wannan sallah a jam'i, Allah ka ƙara haɗa kanmu akan tafarki na daidai. Allah ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana zama lafiya a ƙasar mu ta Najeriya baki ɗaya da sauran ƙasashen musulmi na duniya. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zama lafiya. To alhamdulillahi, kamar yadda aka fara wannan wa'azi, yanzu ma cikin ikon Allah za mu ɗora har zuwa lokacin da za mu tashi, tunda Allah ya sa maluma sun zo. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana da alkhairi, Allah kuma ya hore musu alkhairai a cikin bakunan su baki ɗaya. To alhamdulillahi, malamin da zai biyo baya shine wato organizing secretary a mataki na jiha ƙarƙashin kwamitin wa'azin matasa. Insha Allahu shine zai taso don ci gaba da wannan wa'azi. Kafin zuwansa za mu kira Alaramma Aliyu Musa Abdullahi ya zo ya karanta Alƙur'ani kafin isowar malam. Akramakumullahu, tafaddala mashkurain.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله حمدا يليق بعظمة قدرته وجلال سلطانه، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا إخوان المسلمين. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci da yabo ga Annabi Rahama da godiya ga Allah Madaukin Sarki da ya kaddara haɗuwanmu a wannan masallaci na anguwan Dowaya, wannan masallaci mai zurfin tarihi mai kuma albarka a wannan anguwa, muna addu'a Allah Madaukin Sarki ya albarkaci wannan mutanen wannan anguwa da wannan masallaci, ya ƙara musu daraja da girma. Mun zo wannan masallaci don gudanar da nasiha ko wa'azi da aka saba ran Juma'a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi almarhum Ash-Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, wacce yanzu Ash-Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir yake jagorancinta. Muna addu'a malam da ya kafa wannan ƙungiya, Allah ya taimake shi ya bashi nasara, Allah ya ji kansa.
Allah ya yafe masa. Iyali, zuri'a da ya bari, Allah ya albarkace su. Allah ya kai masa lada mizani. Shi a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da yake jagorantar mu yanzu, muna addu'a Allah ya karfafe shi, ya bashi nasara, ya taimake shi, ya lankwanta masa alkhairi a bakinsa, ya bashi ikon jagorantar mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi da 'yan majalisarsa ta malamai da majalisar gudanarwa da agaji. Muna addu'a ga shugabanmu na wannan jiha, Malam Musa Abdullahi Usman, da shi da 'yan majalisar ta malamai da gudanarwa da agaji da kwamitoci da kwamitin wa'azin matasa. Muna addu'a Allah ya ba su ikon jagorantar mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugabanmu na wannan ƙaramar hukuma, Malam Muhammad Maidala, wanda mataimakinsa Malam Mu'azu yake wakiltarsa a wannan wuri, muna addu'a da shi da mataimakinsa da majalisarsu ta malamai da majalisar gudanarwa da ta agaji da kwamitoci da kwamitin wa'azin matasa. Muna musu addu'a Allah ya ba su ikon jagorantar mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na zo na samu ɗan uwana yana zuba wa'azi, Malam Abubakar, Vice Principal na Higher Islamic Studies. Muna addu'a Allah ya ƙara Malam basira, Allah ya taimake shi, Allah ya masa ɗaukaka da girma, ya ba shi ikon gudanar da duk abin da yake faɗa kuma da kuma ɗora shi akan hanya wadda take ta musulunci, kuma ya ba shi ikon faɗin dukkan abin da zai amfane mu gabaki ɗaya. Na samu malam na nasiha kuma yana wa'azi wanda ya kama zuciya akan lokaci, wa'azi akan lokacinsa, akan bidiyo'i. Muna addu'a malam, Allah ya baka ladan wannan wa'azi, Allah kuma ya gyara harshenka, ya karfafe shi, ya ɗaukaka ka akan wannan wa'azi. Mu da muka biyo baya almajirai, muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya bamu ikon faɗin abin da ya dace, kuskuren mu kuma Allah ya yafe mana. Ni zan ja hankalinmu ne akan halayen da muke ciki a rayuwa, sannan kuma mu ba mu shawara mu ci gaba da addu'a Allah Ubangiji ya yaye mana. Jama'a, mun ga ƙasar nan ta Najeriya ƙasa ce da Allah ya mana ita kaɗai tak. Mu dai 'yan Najeriya, wannan ita ce ƙasarmu ita kaɗai tak, babu wata. Wallahi in ka tafi Kamaru ka zama baƙo, in ka shiga Chadi ka zama baƙo, in ka je Niger ka zama baƙo, in ka tafi Central Africa ka zama baƙo, in ka shiga wannan ƙasar Benin ka zama baƙo. Babu inda za ka je ka sake kana bugun ƙirji akan ƙasar ka ce shine Najeriya. Ba mu da wayo, ba mu da wata dabara da ta wuce mana Najeriya. Wallahi matuƙar ba mu tsaya mun bi hanyar da Najeriya za ta yi kyau ba, idan ƙasar mu ta fashe ba inda za mu shiga wallahi. Gobara da kogi, in ji Hausawa, maganinta. Wallahi in ƙasar nan ta fashe za mu shiga wani hali. Menene ya ja mana wannan matsala? Ya kamata mu koma mu bincika. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Ku sani fa Allah baya canja wa mutane alkhairi da ni'imomi da ya dora su akai a matsayinsa na halittarsa hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canza da kansu sai Allah ya canja musu. Wato mutanen Najeriya su duba cewa sun canja ne Allah ya canja musu. Ƙasar nan ta shiga wani hali wanda ya kamata a ce ɗan Najeriya ya duba, ya koma, ya gane me yayi. Allah ya ce idza zulzilatil ardu
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها.
Na'am. Allah ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha. Idan aka girgiza ƙasan nan girgizawa, aka taɓa ta, mutum ya gane an taɓa ƙasar shi da kansa, ba sai an gaya masa an taɓa ba. Wa akhrajatil ardu athqalaha.
Nauyayen da suke ƙasa suka fito. Wa qala al-insanu ma laha, wa qala al-insanu ma laha, ma laha. Mu duba ƙasar nan yadda take ciki yanzu, kowa zai gane cewa akwai matsala a ƙasar nan, ba sai an gaya maka ba. Kai ba sai an gaya ma akwai matsala a ƙasar ka ba. Me ya kamata ka yi? Ka fara addu'a Allah ya kawo sauƙi, kuma ka gyara ayyukan da kake ma Allah, Allah ya jarraba wannan ƙasa da wannan musiba. In baka gane ba, in baka gane ba, ayoyin Alƙur'ani su ganar da kai. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, in ka duba wannan sai ka tayi kama da Najeriya. Wa daraballahu masalan qaryatan, wa daraballahu masalan qaryatan mutma'innatan, ko kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin, ko fa kafarat bi an'amillahi fa adaqaha Allahu libasal ju'i libasal khawfi wal ju'i bima kanu yasna'un. Allah ya ce bari mu buga misali da wata alƙarya, wata ƙasa. Ita wannan ƙasar ta kasance kanat aminatan mutma'innatan, ta kasance ƙasar tana da aminci, duk wanda yake rayuwa a cikinta yana cikin aminci da kwanciyar hankali, a nutsuwa, bai da damuwa. Da a Najeriya mutum zai kwanta ya buɗe tumbinsa ya bacci daga safe har dare akan layi a ƙasar Najeriya. Kowa ya san da wannan. Duk wanda yake da shekaru na ko ƙasa da ni kaɗan ko sama da ni ya san a Najeriya da zaka buɗe tumbinka kai bacci har gari ya waye ba mai ce ma me ya faru. Zaka karaɗe ƙasar nan kana yawo ba mai ce ma ina zaka je. Zaka shiga daji ka je ka ciro abun da yake so kai noma hankalinka kwance, mai saran itace ya sara, mai tonon rami ya tona, mai zuwa wasu farauta ya je, mai zuwa noma ya je, kowa zai shiga inda yake so. Aminatan mutma'inna, kana cikin aminci, kana nitse. Zaka tashi daga arewa ka je kudu lafiya, zaka taso daga kudu ka zo arewa. Kanat aminatan mutma'inna. Zaka tashi ka shiga duk inda kake so a cikin ƙasar nan, ba wanda ya tambaye ka, ba wanda ya kidnapping naka, ba ɓarawon da ya tare ka, ba mai kabilanci da ya tare ka ce kana sallah ina sallah a kashe shi, ba mai tarewa ya ce ba fulatani ne ku kashe shi, ba mai tarewa ya ce ɓace mane a kashe shi, ba mai tare ka ya ce kai ɗan wace kabila ne a kashe ka. Kanat aminatan mutma'inna. Ƙasar akwai aminci, akwai nutsuwa, kowa na shiga inda yake so. Duk inda kake so zaka je, ba mai tambayan ka, ba mai ganin ka ce wannan barbare ne, ba mai ganin ka ce wannan mumiya ne, a wannan tangale ne, a wannan kaza ne, kabilar mu da kabilar su babu. Kanat aminatan muduma'inna. Ƙasar tana cikin aminci da kuma nutsuwa. Babu wanda ya shiga wani halin da zai daga hankalinsa. In ka tashi neman abinci zaka samu, in ka je noma zaka samu, ɗan kasuwa zai samu, ma'aikacin gwamnati salarinsa na biya masa buƙata, in ka tashi aure matan kirki zaka aura, yaranka babu shagala, komai na tafiya da dai. Kanat aminatan mutma'inna. Aminci na cikin ƙasar da kuma nutsuwa. Sai Allah ya ce ya ti harizquha ragadan min kulli makanin. Ita wannan alƙarya arzikinta na zuwa mata ta kowane gefe. ‘Yan ƙasar waje su zo su kafa kamfanoni, wanda ya zo ya kawo kaya ya sayar, wanda zai saya ya saya ya fita. Ya ci harizquha ragadan min kulli makanin. Ta ko ina arzikin alƙaryan yana zuwa mata. Ta ko ina ana samun kuɗi. An yi wani babban mutum a ƙasar nan da aka Najeriya ta samu kuɗi, ta samu kuɗi, ta samu kuɗi, ta samu kuɗi. Ya ce ba matsalan kuɗin Najeriya ba samun su ba kashe su. Aka ringa loading siminti, ana uploading nashi a teku, ana zubarwa a banza. Kayan gwamnati a banza. Akwai lokacin da aka gama nan shugaban ƙasa bai da mutuwa ba yana shugabanci a Najeriya, sai kaga cinyan kaza akan bola, guntun biredi akan bola, gwangwamin bota idan an sha rabi a zubar akan bola, gwangwamin madara in ka tsinci gwangwamin akai zaka samu kusan kwatan madaran anyar akan bola. Ya ti haris ko hara gadan min kulli makani.
Arzikin ƙasan yana zuwa mata ta kowane gefe. An yi lokacin da a ƙasar nan ɗan kasuwa idan ya fita, bai fita ba ana jiran shi a shiga ya je kasuwa. Mu a nan muna ƙanana, ko zan ce da ɗan wayan mu kaɗan, gate ɗin kasuwan Jimeta kusan ɓalla shi ake yi. Irin around 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95. Gate ɗin kasuwan Jimeta borori ne suke gadi, zagin su ake, kai ku buɗe, kwastomomi suna son mu shiga shago, ku buɗe, suna hura usur tit, lokaci bai yi ba. Amma yanzu wani kafin shi kasuwa sai ƙarfe 11 zuwa 12 da rabi. Me ya kawo haka? Ya ti haris kuhara gadan min kulle makanin, a lokacin da ƙasar take cikin aminci. An yi lokacin da mutum zai tashi ya je ya sayo kayan shi, kuɗin zai naɗe a da daddare ya bar garin Jimeta. ‘Yan kasuwan Jimeta masu tafiya Jos sarin kaya, masu tafiya Kano sarin kaya, masu tafiya Gombe sarin kaya, masu tafiya Kaduna sarin kaya, masu tafiya ƙasar Abba sarin kaya, masu tafiya Lagos sarin kaya, sai sun ci abincin dare, sun yi sallar isha'i kafin su ɗauko fijo su haɗu su huɗu ko su biyar su ce mu ‘yan kasuwar Jos ne Jos, mu ‘yan Kano ne Kano, mu ‘yan Lagos ne Lagos, mu ‘yan Abba ne Abba, mu ‘yan Onitsha ne Onitsha, su bi dare su tafi. Gari na waye mu sun shiga Kano, su yi sayayyar su a ranan, su bi hanya su dawo, kayan su washe gari ya taho, rana ɗaya suka kashe. An yi wannan lokacin. Me ya kawo haka yanzu? Yanzu waye zai tashi a haɗa mota kwamba a ce ‘yan kasuwa ne, kowa da kuɗin shi a leda? Da socks ake sa kuɗin haka, akwai wani socks ana ce mishi, na manta sunan shi, haka har ƙasa, ka sa kuɗin ka kawai har ƙasa, nan ma ka sa kuɗin ka har ƙasa, wani ya sa a jaka, su bi dare sun tafi sarin kaya. Daren kawai ake cinyewa. Da ranan zaɓin kaya za a dawo a ci kasuwa gobe. A ƙasar nan an yi haka. Ya ti harizqu hara gadan min kulli makanin. Arzikin ƙasan yana zuwa mata ta kowane gefe. Ana samun arziki, ana ci gaba, rayuwa tana ci gaba, ana zama, iyaye na ganin ci gaban iyaye, na ganin ci gaban iyaye, maluma na ganin ci gaban ɗalibai, ɗalibai na ganin ci gaban maluma, ƙasa na ci gaba, kowa na sanin abin da yake tafiya. Amma an wayi gari yanzu baka isa kai wannan ba. Ya ti haris kuhara gadan min kulli makanin. Arzikin ƙasar yana zuwa mata ta kowane gefe. A ƙasar nan an yi lokacin da manomi zai je ya noma abin da zai ci har ya ɗauka ya ba wani kyauta, ya yi kyauta, ya yi sadaka, ya ba da zakka, duk abin da ya kamata yana yi. Ana tallafa ma ‘yan uwa, ana tallafa wa dangi, wanda bai da shi a bashi, mara jari a yi masa jari, wanda bai da gida a yi masa gida, gida mutum ya gina ya ba wani ya zauna kyauta, duk an yi wannan a ƙasar nan. Ya ti haris buhara ga dan min kulli makanin fa kafarat bi an'umillahi. Fa kafarat bi an'umillahi, sai mutane suka kafirce wa ni'iman da Allah ya yi musu, suka fara saba ma Allah. Ya zamanto ƙasan nan liwaɗi, ƙasan nan maɗigo, ƙasan nan zina, ƙasan nan kisan kai, ƙasan nan tsafi, ƙasan nan cin nawa mutane, ƙasan nan hassada, ƙasan nan ƙeta, ƙasan nan ciki juna, ƙasan nan munafuci, ƙasan nan kafirci, ƙasan nan kisan kai. Wa kafarat bi an'umillahi, an kafirce wannan ni'ima da Allah ya tara wa jama'a, ya kutar da ku, ya kwantar muku da hankali, ya ba ku nutsuwa, ya ba ku kwanciyar hankali, ya sa muku nutsuwa, ƴaƴanku suna rayuwarsu a nutse. Fa kafarat bi an'umillahi, sai aka kafirce wannan ni'ima da Allah ya yi. Da aka kafirce wannan ni'imar da Allah ya yi, fa azaqaha Allahu libasal ju'i, da abin da Allah ya fara kenan. Sai Allah ya ɗanɗana wa mutane rigan yunwa. Yunwa aka fara ɗanɗana wa jama'a. Abincin da zaka ci bai samuwa. Ka je gona a gurin da ake dame 70 ba a 7. Kasuwar da ake cin riban 10,000 ba a samun 1,000. Tafiya baka isa ba, ba wanda ya sai bidare zuwa sarin kaya yanzu da ranan ma yaya. Kana tunanin ka faɗa wata kabila su ce wannan masallaci ne kashe shi, wannan bafulatani ne kashe shi, bafulatani ya tare garin arna ya kashe, arna su tare musulmi su kashe. Haka muke ciki, ba nutsuwa, ba wanda ba ni'ima ta riga ta ƙare. Allah ya riga ya ɗanɗana wa mutane abin da suka aikata da hannunsu. An kafirce wa ni'imar Allah, sai Allah subhanahu wataala sai ya ɗanɗana wa mutane yunwa. Mai samu baya ƙoshi, mai samu baya ƙoshi. Sai ga mutum a duk wata zai samu miliyan 20, miliyan 10, amma ya fi wanda bai da naira 10,000 tashin hankali.
Shi ma ya shiga yunwa ai. Yunwan kuɗin kashi nashi na talauci ne. Ga dukiyar ba zai iya ci ba, ba zai iya taimakon wani ba, ba zai iya gina masallaci ba, ba zai iya gina masu masallaci ba, ba zai iya gina makaranta ba, ba zai iya gina ɗalibai ba, ba zai iya ba wa kowa ba. Shi ma yana ga in ya bar za ta ƙare. Fa zaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi ko? Sai Allah ya ɗanɗana wa mutane yunwa da tsoro. Tsoro, tsoro, wallahi mutum zai iya karyewa a ƙafa, ya warke, ya so shi ya yaƙi, ya ci nasara ko ya ɗaga addini a ci nasara, amma in zuciyar shi ta karye ba zai iya komai ba. Ba abin da yake karya zuciyar bayi sai tsoro. Da zaran an jefa maka tsoro, da shi aka ci kafirai da yaƙi ai. In Allah ya jefa mutum tsoro a zuciyar shi kenan, ba abin da zai iya yi. Ko tafiya yake in ya ga ce kai wannan ba mutanen ba kuwa, ba abin da zai iya maka. Ba da kuzarin da zai komai. Allah ya jefa yunwa, ya jefa tsoro a kwakwalen mutane saboda me? Abin da muka kasance muna aikatawa. Don Allah, idan muka duba wannan ayan ba ta kama da Najeriya ba. Eh? A wani waje Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha.
أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Kaji Allah. Dole saki duba ayan nan ka duba Najeriya. Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan ko? Idan muka yi nufin mu halakar da alƙarya, amarna mutura fiha, sai mu umurci, mu ba da umurni ga majiya daɗin alƙaryar, masu kuɗi sai su kama luwaɗi. Wallahi billahi, da ake kamawa yanzu suna luwaɗin mawadata ne. Mutum yana zaune bai da naira 10,000 a harkan kasuwa, ya bi Allah. Da zaran Allah ya bashi 100,000, ya bashi miliyan 1, sai ya ce a in ba luwaɗi ya kama ba kuɗin zai kare. Sai je fara yawon neman yara ƙanana, yana saya musu duki, yana luwaɗi da su, wai shi zai yi kuɗi. Haba jama'a, haba jama'a. Da Allah bai baka ba, ai da baka tuna cewar zaka saba ma Allah kai kuɗi ba, sai da ya fara baka. Ina hankali a ciki, ina wayo, ina tunani? Wanda bai da loma da zai sa a bakin shi, sai da aka bashi loma sai ya ce bari in yi saurin sa a bakin na kar a ƙwace. Baka lalace ba lokacin da baka da kokobo, sai lokacin da Allah ya baka miliyan 1, miliyan 2, a lokacin za ka koma liwaɗi za ka samu kuɗi. Amarna mutura fiha fa fasaqu fiha, sai su kama fasikci, suna saba ma Allah, suna zinace zinace, suna liwaɗi. Da yawa an kama mutane a cikin ƙasar nan suna bin matansu ta dubura, matan na kai kuka gida, a ce to ya zaki, mijinki ne, in kin tona masa asiri zai sake ki. To in ya sake ta fa sai me? La da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Babu wani biyayya, ba da'a ga wani abun halitta da Allah ya halitta wajen saba ma Allah. Wala ya sake ta, Allah zai kawo wanda ya fi shi. Da yawa mata suna kai ƙara, mazan suna zakko musu ta mai ta dubura saboda musiba, ana son a samu kuɗi. Matar da zai aure ta fa bai da koko bai aure ta, yanzu ya fara samun kuɗi, hanya ta buɗe, wai shi a dole yanzu ya saba ma Allah kafin ya samu kuɗi. Amarna mutura fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqaul, sai gaskiya da Allah ya faɗa, alƙawarin da Allah ya yi, umurnin da Allah ya baraka kibi, sai ya tabbata akan mutanen wannan ƙasa. Fa dammarna hata damira, sai Allah ya nike ƙasar nikewa, Allah ya rushe ƙasar rushewa. Dan Allah ayan nan ba ta kamar Najeriya. Kai jama'a, bayan Allah, na rasa ƙasar nan da muke gani tamu ce fa, kamar yadda na fara faɗa, baka da inda ya wuce Najeriya. In ka bari Najeriya ta lalace, ta lalace maka. Kaman ka sa wuta a gidan da kake kwana ne, ina za ka tinkara? To duk wanda ya bari Najeriya ta lalace da fasicin shi, da yawan ɓannarsa, da tsafe-tsafensa, da bala'in da ya ja ma ƙasar, wallahi zai rasa kansa. Duk Afirka ba ƙasar da ta ɗau Najeriya. Akalla Najeriya ba mu ƙasa da sama da mutum miliyan 500. Duk ka rabu da maganar miliyan 150, miliyan 200, wallahi mu mutum miliyan 500 a Najeriya. Ina za mu shiga? Wata ƙasar jiha 9 ne, yanzu Kamaru jiha 9 ne, Nijar bai wuce jiha 9 ba. Kukunar jiha 36 ta fashe na zaka shiga. In ka je Kamaru gidan wa zaka zauna? In ka shiga Nijar gidan wa zaka zauna? In ka je Gabon gidan wa zaka zauna? Central Africa gidan wa zaka zauna? Benin gidan wa zaka zauna?
Ba inda kake da gata inda ya wuce gidan da babanka ya gina ko wanda ka gina ko inda ka samu aka ba kana kwanciya rayuwa da daɗi. Don haka wallahi mu sa ƙasar mu addu'a, mu samu kwanciyar hankali, kowa ya bacci inda yake so hankalinsa ya kwanta. In baka yadda ba za ka yi da na sani. Ƙasar nan ta wuce yanda kake tsammani. Duk inda kake tsammani, ka duba a ƙasar Sokoto, mutane ne aka ce za a kai musu hari a gari, an kai musu takarda za a kai musu hari, sun ɗauki motoci za su gudo, aka tare su a hanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Me muke tunani? Ina za mu je? Aka tare su a hanya, aka ce su fita, aka maida su motar su zama sallama zuwa, aka cilla motar wuta, aka ce kuma duk wanda ya fito a harbe shi. Musulmai ne ɗan yanki ɗaya, Hausawa ɗan gari ɗaya, su waɗanda suke abun mutane ne ɗan yanki ɗaya suke kashe waɗannan mutane. A wani dalili? Me suka yi maka? Me kake son su yi maka? Me suka tsare maka? Talaka da bai da yake nema ba ƙauye, bai san yadda ake satan kuɗin ƙasar nan ba, bai san yadda ake sarrafa ƙasar nan ba, bai san tsadan ƙasar ba, bai san mai ba, bai san ƙwaranda ba, bai san kuza ba, bai san zinari ba, bai san kwalli ba, bai san azurfa ba, bai san gipsy ba, bai san komai na ƙasar ba. Ba abin da ya sani illa kawai ya noma ci. To ka je ka kona shi a cikin mota, menene ribanka? Me kake nema ka samu? Me kake nema ka yi? Shi ba abun da ya tare maka. Ka je ka kona shi wai don ka ɓata wa mai mulki rai, ko ka ɓata wa turawan duniya, ko ka ce turawan duniya an ci nasara, Najeriya ta rushe, an ɗauke ka kai ɗan baranda, ka je ka tada fitina, ka kashe wasu mutane, a yaya ta propaganda duniya, a ce shugaban ƙasa ya kasa, a zo a ce kuma ƙasar ta kasa, dama ana neman ci nasara kan Najeriya an fashe ta. Menene ribanka? Wallahi duk mutumin da ya wannan ba abun da yana Allah ya kona shi. Allah ya ce man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama
خالدا فيها
wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban alima. Duk mutumin da ya kashe mumini da gangan, ba abin da mumini ya kashe ya masa, ya je ya kashe shi muta'ammidan, fajaza'uhu jahannama, babu ya wani makoma da kirshi illa wutan jahannama. Inda zai koma Allah ya turbuza shi ne wutan jahannama. Kwana nawa za ka yi a duniya? Wanda Allah ya yi ma nisan kwana shine yake shekara 80, 90, 100 a duniya. Wallahi in kai shekara 60 daɗin duniya ya ƙare, in kai 70 ya ƙare. Wuya na ciwo, baya na ciwo, kai na ciwo, ka rasa me yake ma daɗi, majina na fita a hancinka, to ba daɗi, budurwa ma gaura shirme ne, ƴaƴanka ma dariya suke maka. In ka kai 100 ma haka zaka lalace. Nawa duniya take, amma can fa aka ce za a jefa ka a wutan jahannama ka tabbata a ciki. Wa ghadiballahu alai, Allah ya fushi da kai, wa la'anahu, Allah ya tsine maka, wa adda lahum azabal azima, Allah ya tattalin azaba mummuna a kanka. Menene tunaninka? Me ribanka in ka kashe mumini? Me kake so ka zama? Wancan ba kauye bai san komai ba, ka zo ka kashe shi. Kuma wallahi a cikin waɗanda aka kashe a wannan annoban, a kashi 100, kashi 89 ƙauyawa ne, kashi 1, kashi 11 ne 'yan birni. Ƙauyawa ke kashewa, ba su hawa ba sun sauka ba. Ku da aka ce ku je ku karantar da su, ku ka je kuna kakkashe su, kuna sa musu me kai baka ci nasara a siyasan ka ba don ka kashe wani. Duk wanda ya kashe mutum wallahi Allah ya tsine masa albarka, Allah ya masa tattalin azaba, Allah kuma ya fushi da shi. Muna addu'a, ya Allah, ƙasan mu Allah ka zama ta lafiya, malaman mu Allah ka ba su ikon faɗin mana gaskiya da jangorta makan sunna. Mu da muke ɗalibai muna addu'a Allah ka ba mu ikon biyayya akan abin da aka gaya mana. Ya Allah, shugabanninmu na mulki Allah ka ba su ikon shawo kan wannan matsala. Shugabanninmu na addini Allah ka ba su ikon jagoranta makan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.